Wani yaro, wani ɗalibi na yana China, yana aiki a wani kamfani a wajen wata 'yar China, wata yarinya mai dukiya. Sai ta ga yana sallah. Ku ji wannan kisar da kyau. Yan China, ka san su ba su da addinin ma, Kiristacin ma ba sa yi. Shi kawai ɗan China kuɗi kawai, duniya kawai. Ba su yadda da wani bautan gunki ko wani duk wani worship, ba su yadda da worshiping ba. Ban sani ba dai ƙungiyoyi ko ƙabilu ko waye da sauransu, amma dai normal majority kawai shi kawai yana rayuwa ne kawai. Sai ta ga yana sallah, sai ta sha, ta ce, Me wannan kake yi? Na ga kayi haka, ka daga kayi haka." Ta ce, "Baka da lafiya ne? Are you sick?" Ya ce, "A no, lafiya ta kalau." Sai ta ce, "To wannan me haka?" Sai ya ce, "It's kind of worshiping, nau'i ne na bauta da muke." Ta ce, "Bauta kamar ya bauta? Kamar ya bauta? Wa kake yi wa?" Ta ce, "Ban ga kowa a gaban ka bayi." Sai ya ce, "Allah yake wa." Sai ta ce, "Allah?" Sai ta ce, "Me Allah?" Sai ce, "Allah dai." Ta ce, "Me Allah?" Malam, ka ji fa, yana ta ƙoƙarin ya ce mata Allah, Allah dai, Allah. Sai ta ce, "Me Allah?" Kaga wannan ma wani ilimi ne da ya kamata ka gane, don wataran wani kafiri ko wani mara addini zai iya tambayin ka, kai masa proving, ka tabbatar masa wai meye Allah, waye Allah. Kaka zo kana ta kame kame kana Allah dai, a'a, baka san Allah ba, Allah a shi so yake yi a bashi dalilin da zai nuna masa me Allah. Sai ya ce Ubangiji, Ubangiji kamar ya Ubangiji? Ta ce, sai ya ce mata, "Ke, wanda ya halicce ni, ya halicce ki, ya halicci komai." Sai ta ce, "A'a, ni babana ne da mamana suka halicce ni." Haka ta gaya masa. Ta ce, "Kai, ai kai yanzu akwai wanda ya halicce ka ba ubanka da uwarka ba?" Sai ce, "A Allah ne." Sai ta ce a ita ubanta ne da baban da mamanta suka halicce ta. Sai ya ce, "To uban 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 naki da maman maman naki, wa halicce su?" Sai ta ce su ma iyayensu ne suka halicce su. Sai ya ce, "Can fa?" Ta ce su ne. Sai ya ce, To ƙarshe fa?" Sai ta ce nature ne, yanayi ne kawai, kawai ganin su suka sun samar da kansu kawai. Sai ya sake dawowa, ya ce, "Wannan sai na yi da gaske." Sai ya ce mata, Allah shi ya halicci wannan sama da kike gani da ƙasa da ruwa da bishiya da komai da komai. Wannan Allahn da ya halicci wannan shine nake masa sallah. Ka san me ta ce mai? Sai ta ce, "Yana ina shi wannan Allahn? A ina yake?" Sai ya ce mata, "Yana sama." Sai ta ce, "Wa ya taba zuwa abin nan? Za ta iya browsing ta gan shi? Can I browse?" Ka ji fa, wai ta yi browsing. Sai ta ce, "Da jirgi ake zuwa wajen su?" Sai ce, "A ba a zuwa." Ta ce, "Ba a zuwa, to kai ya aka yi kasan yana nan akwai shi?" Ta ce, "Ya za ka rinka bauta abin da baka gan shi ba?" Sai ce, "A yana nan mana." Ta ce, "To me dalilin yana nan?" Ya sai ya ce mata samuwar waɗannan abubuwan. Sai ya ce mata, "Wannan saman kina tsammanin haka kawai ta zo ne?" Sai ta ce, "Eh." Ta ce, "Yanayi ne kawai, kawai duniya haka kawai duniya ta ga kanta." Sai ce, "A'a, mu a musulunci akwai wanda ya yi wannan saman, ita ma tana da ubangijinta." Ya ce ya yi ta fama da ita, ce kwata-kwata ba su ma san meye Allah ba kwata-kwata. A nan gurin akar makalla ba ta da buƙatar aya, ba ta da buƙatar hadisi. Tsabar za ka buga mata misali ne da hankali da tunani. Yanzu wannan za ka zo ka ce mata Allah ya ce a cikin Ƙur'ani, to ita ina ruwanta ma da Ƙur'ani? Daga ƙarshe fa cewa ta yi, "Ka daina wahal da kanka, kana wani sunkuyawa, kana za ka ji ciwo wata rana, ka yi haka, ka yi haka, ka daina wahal da kanka." Ya ce wallahi haka suka yi ta bugawa da shi, ba ta fahimce shi ba.
Na'am.
Wani conference muka je.
Eh.
Muna azumi, dogon azumi na awa 18.
18 ko 15 ko 16 azumi, na'am.
Kusan ƙarshen azumin aka kawo mana abinci.
Eh, na'am.
Sai ce ma to tun da nan ba kowa musulmi sai ni kaɗai, ba wanda zai gani. Wani ci abinci na mana. Sai ce sai Allah ne yake kuma yana kallo na.
Wata kafira ce?
Eh.
To.
Allah yana kallo na. To wannan abu ya zama to shine point of discussion.
Da.
Wai ya bar garin namu ya biyo na nan.
Wai wani taro ya je, a shi kaɗai ne musulmi a taron.
Da tun
To an yi azumi, sai ya zo zai buɗe baki.
Kafin buɗe baki ne.
Kafin buɗe baki ya zo, sai wata kafira sai take ce masa, "Ah, to tunda ba wanda ba musulmi ko ɗaya a nan da yake ganin ka, ka ci abincinka mana, ka sha ruwanka kawai. ‘Yan uwanka musulmi ba sa ganin ka yi." To sai ya ce mata, "A'a, ai Allah yana gani na." Sai ta ce to. To daga nan aka fara rikici. Allah yana ganin ka? Ko akwai wani mai ganin ka yanzu haka, shi kuma baya nan ba a ganin sa?
Wai daga can ƙasar ya biyo na nan.
Sai ta ce, Allah naka daga Najeriya, daga ƙasar ka ya biyo ka har ya zo nan ya same ka? Duka wannan akan makalla abinda zai nuna maka ni'ima da falalar imani. In Allah ya ga dama sai ya toshe ka, ai ta bayani ka ka gane. To yanzu su fa kafiran nan da kuke gani, kun ga sallar nan da muke yi, wani karatun Qur'ani da muke yi, da wani ibada da muke gani, suke bata lokaci muke, wahala kawai muke. Da wani arna ya ce, ni wannan addinin naku, ya ce wallahi azumin nan kai, ya ce kuna ban mamaki, mutum ya zauna tun da safe sai rana ta faɗi ya ci abinci, kuma ba zai ɓuye ya je ya sha ko ya ɓuye ya je ya ci ba. Ya ce gaskiya ba zai iya wannan ba. Aka ce ai Allah ne ya ce ai. Ya ce kai, shi Allah bai da tausayi ne. Arne kenan. Allah ya raba mu da kafirci.